الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله من خلقه. أشهد أنه بلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين من رب العباد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Abi Muhammad Hassan bin Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Mun tsaya a nukuta ko in ce kalma ta 60, ta 61 babu muka tsaya a kanta, za mu tashi a kalma ta 60. Inda akan wannan kenan nuskha wadda take hannuna, amma wasu nuskohi za ka samu ma wannan ta 50 da wani abu ce, wata ma ka same ta ta kai 60 da wani abu. Mala yake cewa bayan ya yi muna, ya kawo muna kalma wadda a cikin wannan kalma wadda ta gabata ta ƙumshi hadda bayani akan mi, akan hisabi, akan hisabi. Afwan, wannan kafi wannan, wannan darasi ne na shida. Wannan darasi ne na shida bayan darasi biyar kenan sun gabata. Nukuta wadda za mu tashi akan ta ita ce nukuta ta 60 daidai. Bayan Malam ya kawo mana a cikin nukuta ta 61 babu abubuwa wanda ya kamata suna daga cikin aqida, daga cikin su akwai mi yin imani da mi da hisabi wanda za a yi ranar alƙiyama. Malumma suna kasa wannan hisabi dangance da mutane, ahwalkin mutane dangance da wannan hisabi, kusan malumma suna kasa shi alal aƙalla kashi huɗu. Akwai waɗanda babu ma ba a yi musu hisabi, ba a yi musu hisabi, kawai za su shiga aljanna ne kai tsaye, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin daga cikin wannan al'umma akwai waɗanda za su shiga aljanna a cikin wannan hali. Sa'annan akwai wanda suke kuma za a yi musu hisabi, hisaban yasira, wannan shine ake ce ma al'ard, a bijiro da ayyuka zuwa ga bayu waɗanda suke akan wannan matsayi su ga abin da suka yi, shikenan Allah subhanahu wata'ala ya yi mi, ya ce ya yi musu gafara, ya sanya su cikin aljanna. Akwai kuma wanda ake ce ma hisabu munaqasha, hisabi bincike ne wanda za a yi maka na munaqasha. Me a ce kai na kai kaza, ka ce eh, a ce me yasa ka yi, wannan shine munaqasha. Ko da daga nan gane sitiyonan ko me suke sitiyonan, idan za a yi mutum shi, kaga za a yi maka bincike na munaqasha ne. Idan duk abin da aka tambaye ka kai me yasa, sai an tambaye ka me yasa ka kawo kalma kaza, me yasa ka kawo kalma kaza. To wannan idan aka yi mutum shi ranar alƙiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa lalle tabbas wannan mutum sai ya yi, sai an yi masa azaba. Akwai kuma hisabi wanda yake na huɗu dangance da mutanen da suke kafirai ne, su hisabu taqririn ne za a yi musu, ba a ma yin muwazanan ayyukansu, ba a aza ayyukansu wai a ga me zai rinjaye wani alkhairi ko sharri. Kawai dai za a yi, za a tabbatar da su ne, za a nuna musu ayyukansu ne, a ce ku ne kuka aikata wannan, su yi iƙrari su ce lalle tabbas mu ne muka aikata wannan aiki. Shikenan sai Allah shi umarni da cewa a tura su huta. Saboda mi? Saboda su tabbatar da cewa lalle abunda, lalle huta sakamakon aikin su ne. Saboda shi ake tsayar da su a nuna musu ayyukan da suka yi. Sai malam yake ce muna wal imanu bil qada'i yawmal qiyama bainal khalqi kullihim. Daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a akwai yin imani Da mi? Da alqisas. Qisas shine mi? Tatabbu'u al-athar, shine zaluncin da mutane suke aikatawa a wannan duniya. To ranar alkiyama Allah zai mi? Zai bibiyar haƙƙi na mi? Na wanda aka zalunta, ya ƙwato masa haƙƙinsa daga mutumin da yake shine azzalumi. Shine wannan ake cewa mi? Ƙisasi. Za a yin sa ne tsakanin mi? Halittu baki ɗaya. Za a yin su baina kullihim bani Adam, za a yin sa tsakanin 'yan Adam, wasiba, za a yin sa tsakanin mi? Namun daji irin wanda suke farauta, wal hawam, da kuma tsakanin abin nan ƙwari na daji, ƙwari irin wannan ƙwari dai ƙuda da sauransu, da su tururuwa da sauransu duka. Malam yake cewa hatta lidharrati min adh-dharra, har sai ma an kai ayi kisasi da mi? Da ƙaramar tururuwa, ko kace kyashe daga mi? Daga kyashe, komin ƙaramcin ƙwaro, to sai ayi hisabi tsakankanin su. Sabida mi? Sabida Allah subhanahu wata'ala mai adalci ne, ya halicci wannan duniya ne sabida mi? Sabida jaraba, sabida jaraba. Kenan duk wanda ya mi? Ya ƙetar iyaka akan ɗan uwansa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya mi? Ya ƙwato masa haƙƙinsa kafin a nuna masa hayyarsa zuwa ga huta ko aljanna. Mala yake cewa hatta ya akhudha Allahu azza wa jalla li ba'dihim min ba'd, sai Allah ya karɓa daga sashe, li ba'dihim ga sashe, haƙƙi na sashe, min ba'd daga sashe. Me yake nufi da wannan? Shine zai fassara muna nan gaba. Yake cewa li ahli janna, li ba'dihim min ba'd, li ahli aljanna min ahli aljanna min ahli an-nar, za a karɓa daga mi? Daga 'yan huta. Li ahli aljanna min ahli an-nar, za a karɓi haƙƙi na 'yan aljanna daga 'yan huta. Wa li ahli an-nar min ahli aljanna, haka zalika haƙƙi zalunci wanda musulmi yayi makafiri, to wannan li ahlin shine li ahlin nari, za a karɓa haƙƙi na 'yan huta min ahlil janna daga 'yan aljanna. Kenan zalunci da ta'addanci da duk abin da bai kamata ba wanda ka yi makafiri, to sai an yi, sai an ƙwato masa haƙƙinsa. Haka zalika wanda shi ma kafiri ya yi ma musulmi. Wali ahlil janna ba'dhum min ba'd, kuma za a karɓa daga 'yan aljanna sashen su akan sashe. Kowane ɗan aljanna ne, amma kafin a shiga sai Allah ya yi, ya mayar da mazalim, duk zaluncin da aka yi sai Allah ya mayar da shi zuwa ga, sai Allah ya ƙwato haƙƙi na waɗanda aka zalunta. Sabida musulmi su shiga aljanna, kowa shina mai lamunta da ɗan uwansa. Baka ganin mutum a haɗu cikin aljanna, sa'annan kana tunanin abin da yayi maka a duniya, kana tunanin zubar da jininka da yayi a duniya, kana tunanin kaza da yayi maka a duniya. A'a, kowane an ƙwato masa haƙƙinsa an ba sa, shikenan. Kowa bai riƙewar wani da ghilli, kamar yadda Allah yake cewa wana za'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sirrin mutaqabilin. To shine ranar alƙiyama kafin a shiga aljanna Allah zai yi wannan qisasi. Sannan kuma a cikin aljanna Allah subhanahu wataala zai hidda mai ghilli tsakankanin wato ainihin ‘yan aljanna. Mala yake cewa wal ahlin nar ba'dihim min ba'd, sa'annan kuma za a karɓar haƙƙi na mi? Na ‘yan huta daga ‘yan huta. Shine ba'dhum, sashen su za a karɓa ba'dihim, sashen su, min ba'd, daga sashe. Sai gaba mala yake cewa wa ikhlasul amali lillahi. Daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a akwai mi? Ikhlasi na amal lillahi, shine ayi aiki ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk abin da zaka aikatawa a wannan duniya, bawan Allah musulmi, ana so ka yi shi ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Wannan ikhlasi a cikin ayyuka na ibada, a cikin ayyuka na ibada dole sai an samu wannan ikhlasi. Amma ayyuka wanda suke zaminta kamar bashi ne akan ka da sauransu, ko ba kai ikhlasi ba, saboda dai mutane sun dame ka, sun dame ka da kai da kawo, sai ka hidda ka basu, to insha Allah wannan bashin ya sabka akan ka. Amma sai dai baka da mi?
Baka da lada wajen Ubangiji. Wannan ikhlasi ƙa'ida ce ta addinin musulunci. Ana son mutum sai ka yi ikhlasi dukkan abin da zaka aikatawa na ibada, sa'annan kuma sai ka yi kuma yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin wasu mutane Yahudawa da Nasaru. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qalu la yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude ko kuma ba Nasare. Menene fasarar wannan aya? Yahudawa sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude ne. Haka zalika Nasarawa su ma sun ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake mai ba Nasare ne, saboda kowane yana ganin shi kaɗai na zai shiga aljanna, kamar yadda suke cewa kullun yad'i waslan bi Laila. Kowane zaka samu shi yana iƙirarin saduwa zuwa ga Laila, wa Laila la tuqimu lahum bidhalik. Amma Laila ba ta yarda da abin nan ta tsaya da ma ire-iren su. To dama haka ne, kowane shi na iƙirarin cewa shi shine na Allah. To amma dai menene fasil? Fasil shine a zo a yi ikhlasi gawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nabbaha muna nan ga bayan ya kawo wannan raye-rayen su, tsammanin su da zace-zacen su da suka cewa la yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba yahude ne. Haka Yahudawa suka ce, da Nasara kuma suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba nasare ne. Allah yake cewa tilka amaniyuhum, wannan amanin su ne, gurace guracen su ne wanda suke ganin haka ne. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce ku kawo hujja idan kun kasance masu gaskiya. Allah yake cewa bala man aslama wajahu lillah. Sun ce wannan kalma ta bala me ake nufi da ita? Suka ce abin da ake nufi da ita nafyu naqdun linnafihim, shine mi warwarewar korewar da suka yi na cewa ba wanda zai shiga aljanna sai su. To an warware wannan magana ta su ne, shi yasa Allah yake ce bala kenan yadkhuluha, zai shiga wannan aljanna. Wane ne zai shiga aljanna? Shine may yuslim wajahu lillah, shi a man aslama wajahu lillah, shine wanda ya sun fassara shi nan suka ce akhlas amaluhu lillah. Me ake nufi da man aslama wajahu lillah? Shine man akhlas amaluhu lillah, shine wanda yayi aikin sa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Wa huwa muhsinun, shi yana mai kyautatawa. Me ake nufi da shi? Shine suka fassara nan suka ce muttabi'un li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko muttabi'un lirrasuli sallallahu alaihi wasallama min kulli ahadin min al-yahudi wa min an-nasara min sa'iri al'alam, wa min sa'iri al'alam. Haka ne, duk wanda ya bi yake yayi ikhlasin aikin sa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan ya bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga kowane mutum wanda yake ba Yahude ne ko wanda yake ba Nasare ne ko ma sauran gama garin mutanen duniya baki ɗaya, duk wanda ya haka to shikenan yadkhuluha, zai shiga aljanna. Sai gaba mala yake cewa warrida bi qada'illahi, da kuma yarda da ƙaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar da shi, ka zamanto mi kana yarda da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ka talaka, ka zamanto ka mi ka karɓi, wato ainihin ka yarda da mi da wannan ƙaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ka Nijar, ka zamanta ka karɓi wannan ƙaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi ka Bahaushe, ka zamanta ka karɓi wannan ƙaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka zalika abin da ma zai same ka wanda kake ganin alheri ne ko kuma wanda ke ganin sharri ne, duka ana so ka yi mi ka yarda da waɗannan al'amurra. Mala yake cewa gaba wanda yake maratib ga sunan na ƙaddara ta na abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara. A cikin ɗaya daga cikin kasatun nan da suka huce mu yi bayani a cikin wannan martabobi. Dole sai an samu mi, sai an samu al'ilmu, sai ka yarda da cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya san dukkanin abin da zai faruwa kafin wannan abu ya faru. Sa'annan kuma sai an samu mi, Sai an samu al-imanu bi anna Allah kataba al-ashya. Na biyu kenan, al-martabatu thaniya, al-imanu bi anna Allah kataba al-ashya fi al-lawhi al-mahfuz. Sai an samu mutum ka kudurta cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara al'amura baki ɗaya bayan ya san su, sannan kuma ya rubuta su a cikin mi lauhi al-mahfuz. Sa'annan na uku shine mi al-mashi'a. الثالثة المشيئة بأن الله أراد هذا. Shine mi ka san da cewa Allah subhanahu wataala ya ga dama ne wannan al'amari yake faruwa, min alhawadith, na dukkanin abin da kaga yana faruwa. Al-kufru, kafirci da ake ma Allah subhanahu wataala, ka san da cewa Allah subhanahu wataala ya ga dama ne wannan al'amari yake faruwa. Wal iman, haka zalika imani. Wannan ita ce ake ce ma mi mashi'a alkauniyya, mashi'a ta mi ta kaun, yadda Allah ya tsara al'amura. Amma ba wai Allah yana mi ba yana son kafirci ne ba, a'a, Allah bai son kowa sai wanda suke masu imani, masu wato ainihin biyar shari'a na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mi shi Allah subhanahu wa ta'ala ba abun da zai ƙwace masa shi abu saboda ya ƙwace ma Allah subhanahu wa ta'ala. A'a, haka ne Allah ya kaddara komai da komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara kafirci, ai hadda aljanna. Aljanna gida biyu ga kowane mutum. Idan ka bi hayya ta Allah ga aljanna nan, idan ka bi kuma wata hayya ga huta nan. Dama ba wai sai an zo ne a yi gidan ba, a'a, déjà akwai shi. Mala yake cewa gaba, wasabru, afwan, shine a mashi'atullahi subhanahu wataala shine na uku. To na huɗu akwai mi? Akwai al-khalqu wal ijad. Akwai al-khalqu wal ijad shine kasan da cewa Allah subhanahu wataala shine kuma ya ka lokacin da wannan abubuwa suka kasance, shine al-khalqu wal ijad, halitta da kuma mi, da kuma samuwar wannan al'amari. Allah subhanahu wataala duka shine yi wannan al'amari baki ɗaya, shine ya halitta, ya samar da wannan abubuwa. Mala yake cewa gaba, wasabru ala hukmillahi, da kuma yin haƙuri akan hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta, ka zamanto kana mi, kana haƙuri akan wannan al'amari. Wal imanu bi aqdarillahi kulliha, da yin imani da mi ƙaddarori na Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin ta, khairiha wa sharriha wa hulwiha wa murriha, wanda suke na alkhairi ne da kuma na sharri, masu daɗi da kuma wanda suke da wato ainihin mur, wanda suke da ɗaci. Dukkaninsu ana son mutum kai imani da waɗannan al'amura akan cewa mi wannan al'amura daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba wai wani ne ba wanda ya isa shi jayo maka wani amfani. Wa'alam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka aw alayka. Annabi yake cewa san da cewa al'umma baki ɗaya da dai za su haɗuwa akan cewa su amfanar da kai da wani abu, to ba za su amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara maka. Haka zalika wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka aw alayka. Idan mutanen duniya baki ɗaya suka taru akan cewa su cutatar da kai da wani abu, ba za su cutatar da kai da komai ba sai dai abun da yake mi Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara sa da kunya. To amma dai alheri wanda Allah ya kaddara maka, mutum ya zamanto sanadiyar ka samu wannan alheri, sai a ba sa lada. Shi kuma sharri wanda Allah ya kaddara maka, mutum ya zamanto sanadiyar wannan sharri ya same ka, shi ma sai a bashi mi, sai a bashi zunubi, sai a bashi zunubi. Haka ne, kaddara ce ta Allah, amma kuma mi baya wai tunkuɗewa cewa Allah shi ba waɗanda suke ƙoƙari akan mi, akan aiki na alheri lada, sa'annan kuma wanda suke ƙoƙari akan aiki na sharri Allah ya ba su zunubi. Yau da a ce za ka yi ma wani wa'azi, za ya cewa a'a, za ya cewa haka ne wai Allah subhanahu wataala ya so. Ka ce mutum ya bar taba, ya ce haka ne Allah subhanahu wataala ya so. Mutum ya bar music, wai Allah na ya so, Allah ne ya so mu zamanto mu yi wannan saurare. Shina ganin cewa komi kawai haka ne ake yi. A'a, ba haka ne ba. Me yasa ba za ka yin kwana cikin gida ba, ka ce Allah ya in abin da Allah ya kaddara maka ka samu na kuɗi za ka samu shi ba? Ba za ka yi kwana ba. Dole sai ka tashi ka hita wajen nema. To ai kamar shi ma alheri haka ne yake, bittisab ne ake samun shi.
Alheri biktisab ne ake samu, sanadiyyar mi ƙoƙarin da ake yi ne ake samu. Sharri ma hakan haka zalika, ƙoƙarin da kake yi shine zai zamantowa mai sanadiyyar ka samu wannan abin da yake sharri ne. Shi yasa mai Ahdar yake cewa wala yahillu lahu ay yu'akhkhira at-tauba wala yaqula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati ash-shiqa wal khidlan wa tams al-basira. Duk wanda kaga zaka yi ma wa'azi ya ce a'a, in dai Allah ya ga mu shirya za mu shirya, to mala yake cewa min alamati ash-shiqa. A farko yake cewa wala yahillu bi halitta gare su ayu akhira tauba, shi jinkirtar da tuba, ya ce sai gobe zan tuba, bai sai halitta gare sa ba. Wala yaqula hatta yahdiyani Allah, sannan kuma ba zai ce ni ba zan tuba ba sai Allah ya ga dama in tuba sannan in tuba. A ƙoƙari ne zaka yi ka yi mi ka hana rayuwarka abin da take so wanda yake na sharri ne, ka fuskanci al'amura na alkhairi, shine abin da yake akan ka. Malai yake cewa fa innahu min alamati shiqa, yin wannan magana ɗaya daga cikin wannan magana yana daga cikin mi alama ta mi ta kaskanci, ta cewa kenan kai ka zaɓa ma kanka mi kaskanci, ka zaɓar ma kanka mi wahala, ka zaɓar ma kanka gidan wuta tun daga nan. Wal khizlan, da kaskanci, wa damsil basira, da ma shahi wa basira. Wannan rashin basira ne, rashin hankali ne kenan. Mala yake cewa gaba wal imanu bima qala Allahu azza wa jalla, da kuma yin imani da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Dukkanin abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ka zamanto kayi imani da mi da wannan al'amura baki ɗaya. Alƙur'ani baki ɗaya idan zaka ƙaryata da aya guda, to kamar ka ƙaryata da ayoyi ne na Alƙur'ani baki ɗaya. Haka zalika hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mala yake cewa qad alima Allahu mal ibadu amilun, haƙiƙan Allah subhanahu wa ta'ala ya san mal ibadu menene bayu amiluna suke aikatawa, menene bayu za su aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Sannan kuma menene suke aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Aiki na alheri za su yi ko na sharri ya sani. A lokacin da ake kafin haifuwar mutum, bayan an halicce sa akan wannan matakin ne, to lokacin da lokaci na ƙarshe za a umartan mala'iki ne shi busa rai a cikin mutum. Idan ya busa rai, har aikin mutum sai ya rubuta. Kenan bayan Allah ya sani kuma sa'an ya sa mala'iki shi ma shi rubuta ga aikin da bawa zashi. Mal ibadu amiluna, menene bayu za su aikata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Aiki na alkhairi za su yi ko na sharri, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Wa ila ma hum sa'iruna, sa'annan zuwa ga ina ne za su tafiya? Zuwa ga hayya ta aljanna za su kamawa tiryan tiryan su bi, ko kuma hayya ta huta ce za su kamawa tiryan tiryan su bi? Sa'annan idan sun kama hayya ta aljanna, wai za su shiga wannan aljanna ko kuma ƙarshen rayuwa wata ƙaddara za ta bijirowa ta hana su da shiga wannan aljanna? Haka zalika hayya ta huta, duka Allah subhanahu wataala ya sani. Shi yasa hadisi a ƙarshen sa yake cewa, Annabi yake cewa ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take gare sa, lalle mai yiwa ne ɗaya daga cikin ku shi zamanto shi na ta aiki na alkhairi, sai ya kasance ba abun da a tsakanin shi da wannan aljanna sai kamun ɗaya, sai littafi ya rigaye sa ya aikata aiki na ɗan huta ya shiga huta. Haka zalika kuma wanda ya taso yana aiki na huta, shi ma tana iya yiwa ƙarshen rayuwa shi ma shi mishi bar ayyuka, bal ma shi ridda, shikenan kuma huta ita ce makomarsa. Wa ila ma hum sa'irun, zuwa ga ina ne za su tafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, zuwa ga aljanna ko kuma zuwa ga huta. La yakhrujuna min ilmi Allah, ba sa fita daga cikin ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakunu fil ardina was samawati illa ma alima Allah azza wa jalla. Ba abun da zai kasancewa a cikin ƙasa, haka zalika ma a cikin sammai, illa ma alima Allah azza wa jalla, sai abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Kenan dukkanin abun da zai faruwa, to Allah subhanahu wa ta'ala ya san da wannan al'amari zai faruwa. Sai ga mala yake cewa wa ta'lamu anna ma asabaka, sa'annan ka san da cewa dukkanin abun da ya same ka lam yakul li yukhti'aka, wannan al'amari bai kasance shina mi ba, shina kuskure ka ba.
Bai kasance shina kuskure ka ba, ko da ha maza ha mata sai wannan abun ya same ka. Wa ma asabaka, dukkanin abun da ya same ka, lam yakul liyukhti'aka, bai kasance shina mi ba, shina wato ainihin ratan ka ba wannan abu. Wala khaliqa ma Allah azza wa jalla, sa'annan babu mahalicci tare da Allah madaukakin sarki. Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai na yake da mi, yake da halittu baki ɗaya. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce a sama ko ƙasa akwai mi wani abin bauta wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala, wani mahalicci wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala, ta tsari ga baki ɗaya ya ɓaci. Mala yake cewa gaba, wat takbiru, musan da cewa lalle kabbara alal janaiz akan gawa arba'un, kabbara ne guda huɗu. Wa huwa qawlu Malik, wannan shine faɗa da Malik ibn Anas wa Sufyan ath-Thawri, kuma magana ce ta Sufyan ath-Thawri wal Hasan ibn Salih wa Ahmad ibn Hanbal wal fuqaha da kuma malumma. Wa hakaza qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haka ne kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ya faɗa. Wannan su ne kabbarori waɗanda ake tsayawa a kansu, amma idan aka ƙara duka wannan dai ba su da ba shi da matsala, amma ba a so a yi ƙasa ga waɗannan kabbarori. Kuma sa'annan waɗannan su ne abin da aka yi ijma'i a kansu, amma ziyadat an same su ne akan ni ga wasu bayan Allah suke ganin ba matsala a ƙara, kamar yadda yake mazhaba ce ta Ali ibn Abi Talib insha Allah. Wannan kabbarori guda huɗu, na farko za a yi Fatiha, na biyu za a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na uku a yi neman gafara ga mamaci, na huɗu a yi neman gafara ga musulmi baki ɗaya. Sai ga mala yake cewa wal imanu bi anna ma'a kulli qatratin malak yanzilu minas sama'i hatta yad'aha haythu amarahu Allah azza wa jalla. Wal iman, da yin kuma imani bi anna ma'a kulli qatratin, da cewa tare da kowane abun nan qatra ta ruwa, tambo na ruwa, malakun, akwai mala'iki, yanzilu minas sama'i, wanda yake saukowa daga sama, hatta yad'aha haythu amarahu Allah azza wa jalla, sai ya azata inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce sa. Kenan al'amari na ruwa al'amari ne nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa allazi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu, shine wanda yake sabkar da ruwan sama bayan mutane sun shiga cikin fari. Haka zalika ma kafin mutane su shiga cikin fari, Allah subhanahu wa ta'ala shine yake sabkar da ruwan sama. Wannan ba kaidi ne ba wai lokacin da mutane suka shiga cikin fari lokacin ne Allah yake sabkar da ruwan sama. A'a, kowane lokaci Allah subhanahu wa ta'ala shine kaɗai wanda yake sabkar da ruwan sama. Mala yake cewa wal imanu bi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hina kallama ahlal qalibi yawma Badrin ay al mushrikina kanu yasma'una kalama. Da kuma yin imani da cewa lalle bi anna Rasulullahi wal imanu bi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina kallama ahlal qalib, da cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yayi magana da mutanen Qalib yawma Badrin, ranar da aka yi yaƙi na Badr. Ranna aimi an kashe mushrikai, mayyan mushrikai da dama, aka zuba su a cikin wannan rijiya, ita ce ake ce ma mi Qalib. Shi yasa ma da yake ce maka ayil mushrikin, mushrikai waɗanda aka zuba a cikin wannan rijiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi yayi musu magana, kanu yasma'una kalamu. Kai iman da cewa lalle waɗannan bayan Allah sun zamanto suna jin magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma cewa Allah subhanahu wataala ya sabkar da cewa mi innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin, kai baka jiyar da mi mamata, amma dai mi wannan kuma Allah subhanahu wataala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam damar ya jiyar da su wannan magana wadda za ta bakanta musu dare, sannan kuma waɗanda suke baya gare su su kama jiki kenan. Mala yake cewa wal imanu bi anna ar-rajula idza marida ajarahu Allahu ala maradihi, da yin imani da cewa lalle mutum, ar-rajula namiji, wannan ba namiji ake nufi ba kawai, Kowane mutum, mace ce ko namiji, idza marida, idan yayi rashin lafiya, ajarahu Allahu ala maradihi, Allah subhanahu wa ta'ala yana basa lada akan mi rashin lafiyan da ya same sa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan cewa ajaban li amril mu'minin, mamaki dangance da al'amari na wanda yake mai imani, inna amrahu kullahu lahu khair, al'amarinsa dukkaninsa alheri ne a gare sa, babu taɓewa, babu hasara a cikin al'amari na mai imani. Yaya al'amari yake, al'amarinsa yake? Annabi yake cewa in asabahu sarra shakara fa kana khairan lah. Idan abun da yake mai faranta rai ya same sa, shikenan sai ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya tashi shi yi mi shi ibada, shi tashi da gaban jikinsa, shi aiki na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan abu sai ya zama mai alheri a gare sa. Wa in asabathu darra, abun da yake na musiba ne idan ya same sa, sabara, sai shi haƙuri, ala zalika, akan wannan, sabara ala sabara kana khairan lah. Idan yayi haƙuri, in asabathu darra sabara, al'amarin musulmi idan dai mi abu wanda yake na muni ya same sa, sabara, kawai shi haƙuri ne yake. In asabatu darra sabara, haƙuri na yake yi, fa kana khairan lah, shikenan kawai sai wannan abu ya zama to mi alheri ne a gare sa. Har gaba Annabi yake cewa walaysa zalika illa lil mu'min, wannan bai kasance ga kowa ba sai ga mi, sai ga mai imani. Allah subhanahu wataala ka sanya mu daga cikin masu imani wanda suke yin haƙuri akan abun da Allah subhanahu wataala ya jarabe su da shi na musiba, sannan kuma masu gode ma Allah da gaban jikinsu dangance da abin da ya same su na alkhairi. Mala yake cewa wash-shahidu, mutunan da yake shahidi ne, ya'juruhu Allahu ala shahadatihi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba sa lada akan mi, akan shahadarsa, akan shahadarsa. Bal ma Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya su aljanna sanadiyar mi, sanadiyar wannan shahada wadda ya samu a filin fama. Mala yake cewa Mala yake cewa wal imanu, da kuma yarda da cewa wal imanu bi anna al atfala idza asabahum shay'un fi darid dunya ya'lamun, da kuma yin imani da cewa lalle al atfal, yara jarirai, idza asabahum shay'un, idan wani abu ya same su na cuta, fi dari duniya, a cikin wannan duniya, ya alamuna, to kuma suna jin raɗaɗi na wannan al'amari. Wa zalika, mala yake cewa abin da yasa na kawo muku wannan mas'ala nan na tunatar da ku da ita, anna Bakar ibn ukhti Abdul Wahid, wannan bawan Allah Bakar ibn ukhti Abdul Wahid, qala la ya'lamuna, sun ce yaro idan wani abu ya same shi bai ji, tare da cewa me zaka ji kuma yayi kuka, idan bai jiya ba to kukan me ne yayi? Sa'annan kuma idan abu ne na daɗi ya same shi, kaga sai shi murna. Sa'annan kuma idan wani abu na aka soka mishi na jin ciwo, sai ga yayi kuka. Kenan ya nuna maka me? Ya nuna maka cewa kenan shi na mi, shi na ganewa, saboda ai alhawas ne, alhawas ne wanda suke kan labari. Akwai abun da yake kan labari zuwa ga mi, zuwa ga ƙwaƙwalwa, na abun da kake shaƙa, shine ake cewa asham. Akwai wanda kuma ake cewa allams, akwai azzauq. Allams shine wanda zaka taɓawa da hannu ka gane wannan abu menene, mai taushi ne ko mai tsauri ne. Sa'annan akwai mi, akwai azzauq, wanda shi kuma idan ka sha wannan abu to zai faɗa maka wannan abu mai ɗanɗano ne, mai zaƙi ne ko kuma mai ɗaci ne. Sa'annan kuma akwai albasar, gani kenan. Idan ka buɗe idonka akan wani abu, matuƙar dai idonka suna lahiya lau, to wannan ido za su kan labari zuwa ƙwaƙwalwa, sai ta nuna maka wannan abu ƙaƙana yake, wannan abu ƙaƙana yake, hori ne ko baƙi ne. To abubuwa ne guda biyar dama. Malam yake cewa wa kadhaba, kuma shi yayi ƙarya.
Malaka cewa wa alam annahu la yadkhulu ahadun aljanna, kasan da cewa lalle ba wanda zai shiga aljanna illa bi rahmatillahi, sai da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yu'adhibu Allahu ahadan illa bi qadri dhunubihi, sa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai yi ma kowa azaba sai dai da mi gwargwadon zunubinsa. Aljanna da aiki na alkhairi Allah shi na lillin kayawa har zuwa bila adadin, amma sayyi'a wadda za ka aikata wa guda ce ake rubuta maka, ba lillin kaya maka ita. Amma dai mamaki ga wasu jama'a, sai kaga tare da cewa wance na ana lillin kaya sa 700 har ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, sai ga wanda ake rubutawa ɗaɗai ya rinjayi waɗance ne. Subhanallah, lalle la shakka waɗannan taɓargazar su ta yi yawa. To shine malai yake cewa kasan da cewa wa'alam annahu la yadkhulu ahadun aljanna, ba wanda zai shiga aljanna illa bi rahmatillahi, face da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yu'adhibu Allahu ahadan, Allah bai yi ma kowa azaba illa bi qadri dhunubihi, sai dai da gwargwadon zunubinsa. Gwargwadon zunubin ka ne Allah subhanahu wa ta'ala yake maka mi yake maka azaba. Ka san da cewa kuma walau azaba Allah, walau azaba ahlas samawati wal ard barrahum wa fajirahum azabahum ghayra zalimin lahum. Ka san da cewa da dai a ce Allah subhanahu wa ta'ala azaba ahlas samawati wal ard, yayi azaba ga mutanen da suke sama da halittun da suke sama baki ɗaya, wal ard haka zalika da halittun da suke ƙasa baki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala yayi ma kowa azaba. To ka san da cewa barrahum wa fajirahum, mutunan da yake managarci da mutunan da yake lalan mutum, da a ce Allah zai musu azaba baki ɗaya, azabahum ghaira zalimin lahum, Allah ya yi musu azaba ne ba tare da azabahum, ya yi musu azaba ghaira zalimin lahum, shina wani azzalumi a gare su, kinan bai zalunce su ba azabar da yayi musu. Mala yake cewa me yasa haka? La yajuzu an yuqala lillahi azza wa jalla innahu zalim. Mala yake cewa kai kawo kalma ma ta zalunci a jingina ta ga Allah subhanahu wataala la yajuzu, la yajuzu bai halitta ay yuqala a ce lillahi dangance da Allah subhanahu wataala a ce innahu lalle shi zalimun, azzalumi ne saboda yayi wani abu. Inna ma yadlimu, abun sani yana yin zalunci ne, mai ya'khudhu ma laysa lahu, wanda yake karɓar abunda ba nasa ba. Wallahu lahul khalq wal amr, Allah subhanahu wa ta'ala halittu baki ɗaya nasa ne, sa'annan kuma mi al'amari shari'a addini baki ɗaya nasa ne. To saboda shi mi kenan duk yadda ya ga dama sai shi da kai, kuma yana wani azzalumi, ba kai kai yi kanka ba, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya yi ka. To kenan ko kai na kai mi zaka iya tashi ka ƙera gida ko kuma ka sai gida, amma kuma sai ka roshe shi. Ka yi gida kuma sai ka roshe shi, ka ce bari ma ka sake yin wani. Ka gani akwai wanda zai ce maka azzalumi ne ka ci haƙƙi wani? Babu. To sai da shi ma Allah subhanahu wataala idan ya azabtar da mutane baki ɗaya, to ba kuma wanda zai cewa Allah ya yi zalunci. Saboda mi? Saboda halittu ne na Allah subhanahu wataala mutane baki ɗaya. Mala yake cewa wal khalqu khalquhu, halittu baki ɗaya na Allah ne subhanahu wataala, shi ya halicce su. Waddaru daruhu, duniya kuma inda halittun suke zamne gida ne na Allah subhanahu wataala wanda ya halitta musu saboda ni, saboda su zamna su yi masa ibada. Mala yake cewa la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, ba a tambayar Allah dangance da amma yaf'alu, dangance da abun da yake aikatawa, ba a tambayar Allah, wa hum yus'alun, amma su bayu dole sai Allah subhanahu wataala ya tambaye su me yasa kuka yi, me yasa kuka yi kaza. Wala yuqalu lima wa kaif, ba a azama wannan, ba a cewa dangance da Allah lima sabida ni, wala kaif, ba a cewa kuma ni yaya haka ta kasance, ba a faɗin wannan kalmomi ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da kaga Allah subhanahu wataala yayi, to kawai kai shiru. Mala yake cewa wala yadkhulu ahadun baina Allah wa baina khalqihi, ba wanda zai shiga tsakanin Allah subhanahu wataala da halittunsa. Idan Allah ya ga dama, kamar yadda ya ce muna, ya azabtar da mutane baki ɗaya, to.
Ba wanda zai shiga ya ce wai me yasa Allah ka yi haka. La yadkhul ahadun bayna Allah wa khalqihi, ba wanda zai shiga tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da halittunsa. Na'am, sai gaba malai yake cewa wa idza sami'ta ar-rajula yat'anu 'ala al-athar wa la yaqbaluha aw yunkiru shay'an min akhbari rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fattahimhu 'ala al-islam fa innahu rajulun radi'ul madhhab wal qawl. Malai yake cewa wa idza sami'ta ar-rajula, idan kaji wani namiji, wannan kowane ne ma, mace ce ko namiji, duk wanda kaji ya ta'anu alal athari, shina yin suka dangance da hadithan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wala yaqbaluha, kuma bai karɓarta, shi soke ta kuma sa'annan bai karɓarta, ko ma ya soke ta kawai, aw yunkiru shay'an, ko kuma shina inkarin wani abu min akhbari rasulillahi, na labaran Annabi sallallahu alaihi wasallama, na hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya bada labarin azabar kabari yayi inkari, ya bada labarin Ya'juj wa Ma'juj yayi inkari, ya bada duk abin da Annabi ya bada, sai shi kwatanta shi da hankalinsa, sai hankalinsa ya kasa karɓar wannan al'amari, shikenan sai shi inkari wannan al'amari, ya ce kai ba ta wannan al'amari ya faru, ko kuma a'a, shi aqidarsa shine kawai alqur'ani, ya riƙe alqur'ani kawai. To mala yace duk wanda ka gani yana aikata wannan al'amura dangance da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mala yake ta fattahimu alal islam, to ka tugumce shi dangance da musuluncin nasa, ba musulunci ba Allah yake so ba. Mala yake ta fa innahu rajulun radi'ul madhhab, shi wani namiji ne wanda yake mai lalataccen mazhaba, hayyar da yake akan ta lalatacciyar hayya ce. Wal qawl, sa'annan kuma radi'ul qawl, mai lalataccen zance ne, zancen da yake faɗi ba zance ne wanda za a tsayawa a saurara ba. Wala yat'anu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wala ala ashabihi radiyallahu anhum. Wala yat'anu, baya yin suka ala rasulillahi, akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wala ala ashabi, ko kuma ai suka akan sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba a yin suka kenan, wala yut'anu ne, ba a yin suka dangance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma mi maganarsa. Haka zalika dangance da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma maganar su, ba a yin suka. Li'annana innama arafna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda mu abunda innama abun sani, arafna rasulullahi, mun san ma'aiki Allah subhanahu wa ta'ala ne, wa arafna alquran, sannan kuma mun san qur'ani ne, wa arafna alkhaira wa sharr, mun san alheri da kuma abun da yake sharri, mun san abun da Allah yake so da abun da Allah subhanahu wa ta'ala bai so, wa dunya wal akhirah, mun san haƙiƙanin duniyar da muke a cikin ta, sa'annan kuma mi da haƙiƙanin kuma lahira wadda za mu fuskanta ta, bil athar, da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka rawaito mana wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai gaba mala yake cewa fa innal qur'an ila sunnati ahwaju min as-sunnati ila al-qur'an, saboda alqur'ani zuwa ga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, fa innal qur'an, lalle shi alqur'ani, ila sunna, zuwa ga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ahwaj, shine mafi buƙata, min sunna, daga wai buƙatuwar sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ila alqur'ani, zuwa ga alqur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko sa ne saboda ni shi bayani na alqur'ani, amma ba aiko alqur'ani saboda shi bayani abin ga shi bayanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, Annabi shine aka aiko saboda shi bayanin alqur'ani. Kenan alqur'ani ya hi neman bayani na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda mi alqur'ani akwai abubuwan da suke dunkule, dole Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yayi ya fassara waɗannan al'amurra. Sai gaba mala yake cewa wal kalamu, ka san da cewa kalam magana, wal khusuma wal jidal da kuma jidali, wal khusuma da kuma yin khusuma shine jayayya, duka jayayya da mai da yawu, fil qadri khassa, a cikin ƙaddara na Ubangiji keɓance.
Manhiyun anhu, abu ne wanda aka yi hani dangance da shi. Mala yake cewa inda jami'il firaq, wajen baki ɗayan wato ainihin firƙoƙi na musulunci. Li'anna al-qadara sirrullahi, sabida ƙaddara sirri ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala bai yi ba, ya bar wannan abu, ya bar iliminsa ga kansa kawai. Duk wanda kaga zai ɓacewa, so da dama yana son sai ya yi, sai ya san abin da yake ƙaddara ne. Mutane da dama suka ɓace saboda me? Suna binciken dole sai sun san abin da yake ƙaddara ne, abin da Allah subhanahu wataala ya ɓoye ga kansa, ba wanda ya sani sai shi. Suna ƙoƙarin sai sun san wannan al'amura, saboda shi sai sun kai sai sun kaɓace. Mala yake cewa nahar rabbu jalla ta'ala al'anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya hani, Allah subhanahu wa ta'ala ya hani annabawa anil kalam, dangance da magana, fil qadri, dangance da kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahan nabi sallallahu alaihi wasallama, sa'annan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani anil khusuma, dangance da jayayya, fil qadari, a cikin kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa karihahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama sun kyamaci wannan al'amari. Wa karihahu tabi'una, haka zalika waɗanda suke biye ma sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama suna sun kyamaci wannan al'amari. Wa ahlul wara, haka zalika ma wa karihahu ulama, haka zalika malumma, wa ahlul wara, da kuma ma'abuta tsantsani a cikin addinin musulunci sun kyamaci wannan al'amari. Wana ha anil jidali fil qadri, wana hau su yi hani, wana hau su yi hani anil jidal, dangance da jayayya, fil qadri, a cikin kaddara na Allah subhanahu wataala. Fa alayka bit taslim, mala yake cewa ina umartaka bit taslim, dami da miƙa shayuwa, wal iqrar, da kuma tabbatarwa da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, wal iman, sannan kuma da imani, wa i'tiqadi ma qala Allah, ma qala rasulullah, da kuma ƙudurcewar abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, fi jumlatil ashiya, a cikin mi jumla na al'amurra. Wasakata, mala yake cewa waskut, sai kai shiru, amma siwa zalika, abun da yake koma da bayan mi, koma da bayan wannan al'amurra. Ka tsaya bakin mi, bakin inda alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka tsaya. Kada ka zamanto kana bincike dangance da kaddara na Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar jayayya dangance da kaddara. Akwai mutanen da daidai da ni Allah subhanahu wataala ya sanya kafirai gidan huta, sai su jayayya saboda ni wai Allah zai sanya kafirai gidan huta, tare da cewa kaddara ce ta Allah subhanahu wataala. Haka ne Allah ya hukunta al'amari, ya hukunta duk wanda yayi kafirci ya sanya sa huta. Haka zalika aljanna, duk wanda ya aikata aiki na alkhairi Allah subhanahu wataala ya sanya sa aljanna. Wannan haka Allah subhanahu wataala ya kaddara ni, ya kaddara al'amurra da sauran kaddarori ma baki ɗaya. Ina ganin nan ga za mu tsayawa sai rana ta yau, inda za mu ci gaba da insha Allah. Nan ga an tsaya mas'ala ta 42 kenan. Insha Allah sai rana ta yau inda za mu tashi akan mas'ala ta, afwan, 73, ita za mu tashi insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi amfanar da mu da abun da muka karanta na gaskiya, sannan Allah subhanahu wa ta'ala shi yafe mana abin da muka karanta na kuskure, kuma shi ɗebe daga cikin zukata na bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala shi sanya mu daga cikin mutanen da idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru alaiha summan wa umyana, wa min ahli al-bushra alladhina qala fihim rasuluna sallallahu alladhi qala fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.